Ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce babu wata matsala tsakaninsa da ɓangaren tsohon gwamnan Kano, Sanata Ibrahim Shekarau. A wata tattaunawarsa da shafin jaridar BBC Hausa, Kwankwaso ya ce rahotannin da ake watsawa game da rashin jituwar tsakaninsa da ɓangaren Shekarau ba su da ƙamshin gaskiya, inda ya ƙara da cewa yana bayani ne bayan wasu rahotanni sun bayyana cewa Sanata Shekarau na shirin komawa jam'iyyar PDP saboda ɓangaren Kwankwaso ya gaza cika alƙawuran da ya yi musu yayin da ya shiga jam'iyyar NNPP. Sai dai Kwankwaso ya shaida mana cewa ko da yake shi ma ya samu wannan labari ne, amma ba haka batun yake ba, inda ya ƙara da cewa gaskiya babu wata yarjejeniya da aka yi da ta wuce cewa akwai buƙatu da aka kawo kuma mun yi ƙoƙarin biyan su, amma ba a kawo su a kan lokaci ba, kuma babu yadda za mu iya yi, musamman ma abin da ya shafi takara, in ji tsohon gwamnan na Kano. A cewarsa, galibin waɗanda ɓangaren Shekarau ya kawo domin su samu gurbin takara sun shiga NNPP a ƙurarren lokacin da INEC ba za ta iya amince da takararsu ba domin an kammala zaɓukan fitar da gwani. Sai dai ya ce idan aka kafa gwamnati za su samu muƙamai masu daraja, a cewar Sanata Kwankwaso. Sannan ya ƙara da cewa hakan ba zai haifar da wata matsala ba a jam'iyyar NNPP, yana mai cewa babu matsala tsakaninsa da Malam Ibrahim Shekarau. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu da siyasar jihar Kano ke ɗumamar yanayi da kuma fuskantar wani sabon salo.